Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba karanta muku littafi Farar Zuciya a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 47 mun sai ne inda Sa'adar take takawa a hankali, sai da ta kai kafa takwas kamin ta saya ta riƙe hannunta a kwankwasonta, ta juya ta kalli masoyinta ta ce, "Shugaban zuciyata, ya ka ganni na haɗu ko?" Sabar farin ciki da jin daɗi, ƙauna da soyayya ta ratsa zuciyar shi. Ya je kusa da ita ya rungume ta, bai san randa ma ya rungume ta ba. Ya ce, "Haka ne Sa'adat nawa." Sa'adat ta ɗaga fiskanta ta kalle shi irin na soyayya ta ce, "Ka sake ni domin kar shaiɗan ya yi nasara a kanmu." Tana gama faɗan haka Maryam ta yi sallama, "Amincin Allah ya tabbata gare ku masoya." Jadid ya yi saurin sake ta, sai aka sa dariya. "Barka dai," Jadid ya ce wa Maryam, "Ba ku amsa min sallama ta ba." "Amincin Allah ya tabbata gare ki ke ma," suka amsa. Maryam ta ce, "Jadid, ka ce wa yayanka bai yi min adalci ba." "Me ya faru anti?" "Haka za ka faɗa mishi." Sa'adat ta mike sai ta ce, "Wallahi dama da zan je gidanku mu hira, sai Jadid ne ya zo ya riƙe ni da maganganun soyayya a nan, ko ita ne ta riƙe ni da kalaman soyayya ba?" Maryam ta dube su ta ce, "Kun fi kusa." Jadid ya yi sallama da su sai ya tafi. Sannan Maryam da Sa'adat suka shiga cikin gida. Garba Mai Kananzir da Baba Lado har ma Malam Liman suna tattaunawa a yadda za su sa ranar auren su, domin sun ga yaran sun shaku sosai. Garba Mai Kananzir ya ce, "Ni yadda na ga wannan yaran, idan aka kawo kayan aurensu sai a sa rana ɗaya nan gaba kamin su koma Liberia an ɗaura musu aure." Baba Lado ya ce, "Ni ma na ga hakan, abin da yake cikin ƙwaƙwalwa na kenan, idan an kawo kayan auren a gidana sai a ɗaura aure a gidan Garba Mai Kananzir." Ya ce, "Tunda dukanmu mun yarda da kuma tunaninmu ya zo ɗaya, za a sa ranar aurensu ɗaya, kuma ba zai wuce sati 2 nan gaba ba." Liman ya ce, "To ai sai mu je daga mutanen yaran kafin mu sa rana ko?" Baba Lado ya ce, "Baban yaran ya rasu, sai dai matar babansu ne suna tare da su, su marayu ne. Idan mutanensu sun ga yadda suka shaku za su bi namu rayin." Garba Mai Kananzir ya ce, "Kamar yadda Maryam da Sa'ada suka faɗa min, gobe za a kawo kayan aurensu, sai mu haɗu da safe kenan." Haka suka rabu. Shi kuma Jadid ya sami Jabir tare da Madina, Fatima, Farida suna hira, sai ya riƙe hannunsa suka shiga cikin ɗaki. Madina da Fatima suka sa dariya, sai suka ce, "Ana kai kayan aurenku washe gari sai a ɗaura muku aure." Farida ta tashi ta ɗauka wa Madina wayarta a ƙasa ta ce, "Anti, wayarki ya faɗi, na gode." Jadid ya ce wa Jabir abin da Maryam ta faɗa masa. Sai Jabir ya kira Maryam ta waya ya ba ta haƙuri, ta yafe masa, sannan suka fito falo. Malama Aisha, Sa'ad suka yi sallama. Madina bata ga Yazid ba, ta ce, "Mama, ina kuka aje min Yazid nawa?" Sa'ad ya ce, "Baki san mai gidanki ɗan sarki ba ne? Yana gidan sarauta." Sai Yazid da Ahmed suka yi sallama, sai aka sa dariya. Malama Aisha ta ce, "Jabir, gobe za mu kai kayan aurenku." "Mama, ki shiru, in babu za mu sha zolaya a wurin Madina, mun fi so sai ran da za a kai kamin a faɗa mata." Malama Aisha ta yi dariya. Madina ta dube su ta yi dariya ta ce, "To ai ni da zan biya muku kuɗin sadaki shine za ku ɓoye min ran da za a kai kayan aurenku?" Farida ta ce, "Kayan auren ya haɗu sosai. Tun lokacin da na ji Yaya Jabir zai auri Maryam sai na ce gaskiya ya dace kuma ya samu mace ta gari." Madina ta ce, "Farida, ni kam kina kula da Ahmed kuwa?" "Sosai ma, ki tambaye sa." Ahmed ya ce, "Ai daga gani na dole a yabawa Farida." Jabir ya tashi sai ya ce, "Ahmed, idan ka san waye Maryam ba za ka taɓa ce Farida tana kula da kai ba." "Allah kai min shiru da bakinka," Malama Aisha ta ce wa Jabir, "sai kun yi aure tukunna kafin ka yi magana." "Mama kenan," ya ce tare da rungume ta suka sha hira. Washe gari Garba Mai Kananzir da Baba Lado tare da Malam suka zauna a gidansu Baba Lado suna jira a kawo kayan auren su Sa'adat da Maryam. Suna wurin tare da mahaifiyarsu. Mutane daban-daban sun zo domin su ga kayan auren da aka kawo wa Maryam da Sa'adat.
Kyakkyawan lafazi mai daɗi jin shi sai gun masoya. Hadarin soya ya haɗowa walƙiya na
Wasu sun zo domin su samu su ga abin da bai da kyau su samu abin faɗa, wasu cewa suke Jabir zai rasu ranar aurensu da Maryam. Su Na'ima da Nafisa su ma suna wurin. Sauran mutanen suna mamaki yadda Maryam ta sake musu fiska, gashi alhalin ta san su ne masu yaɗa sunanta a gari cewa tana ƙungiyar asiri. Bayan minti 10 sai aka ga motoci suna zuwa. Na'ima da Nafisa suka kaɗa kai suna cewa wannan banziyan ta azurta bawan Allah nan kenan. Haka suke cewa a zuciyansu. Ai an kai minti 40 ana sauke kayan auren har ma mutanen wurin sun rasa nawa ne akwatin da aka kawo. Sai kallon abin mamaki sabar yadda kayan auren ya haɗu, har ma wasu sun manta da abin da ya kawo su wurin. Kayan ba irin kayan auren da za a haɗa da nasu. Duk irin kayan zamani an sa shi cikin kayan auren, babu abin da babu. Garba Mai Kananzir da Malama Aisha suka haɗu a gefe. Malama Aisha ta ce masa, abin da ya sa na kira ka gefe shine ina so in faɗa maka cewa za a sa ranar auren su bayan sati ɗaya gaba, domin na ga yaran sun shaku sosai. Garba Mai Kananzir ya ce shine a kwakwalwarmu. Mutanen Jabir da Jadid da mutanen Maryam da Sa'ada suka zauna suna tattaunawa ran da za a sa auren. Bayan da Malama Aisha da Garba Mai Kananzir suka kammala maganar su, Maryam da Sa'ada suka ji daɗi lokacin da aka sa ranar aurensu. A take Sa'adat ta kira Jadid ta faɗa masa abin da ya faru. Jadid ya shiga gida da murna. Jabir ya tambaye sa, me ya faru kana murna haka? Maryam bata kira ka ba ne? Babu, ya amsa. To ka kira ta ka tambaye ta me ya faru, Jadid ya ce masa. Jabir ya ɗauka waya ya kira Maryam. Maryam ta ɗauka wayar ta ce masa, haba Jabir, sai waya za ka kira ni ba za ka zo ba? Idan ba za ka zo ba, ba zan ji maganarka ta waya ba. Sai Maryam ta katse wayar. Jabir ya tashi a fusace. Me ya faru? Jadid ya tambaye sa. Maryam ne ta yi fushi domin tun da muka zo ban je wurinta ba. Yanzu kana nufi baka je wurinta ba tun lokacin da muka zo daga Liberia, amma baka yi mata adalci ba. Zuciyan Jabir ya buga, ya sake yi mata waya. Maryam ta ki ɗauka wayar, sai Sa'adat ta ɗauka wayar ta ce, Jabir, Maryam tana son ganin ka. Ba a waya take so ku yi magana ba. Ya ce to ina nan zuwa yanzu. Jabir ya tashi ya yi wanka ya shirya ba tare da ɓata lokaci ba ya je gidansu Maryam. Maryam tana jin muryan Jabir a ƙofar gida sai ta fito ta leke shi, ta gan shi yana fito daga motarsa, ta koma cikin ɗaki cike da murna ta ɗauko hijabinta ta sa. Tana fitowa ɗaki Jabir yana gaisuwan iyayenta, ta fita waje ta zauna a cikin motarsa. Jabir ya fito daga gida sai ya hango Maryam tana zaune cikin motarsa. Da sauri ya je wurin. Maryam nawa, ya ce tare da buɗe motar ƙofar. Ya ce gani na zo. Maryam ta fita daga cikin motar ta wani ƙofar. Jabir ya rufe ƙofar motar. Maryam ta aje kanta a kan motar tana kallonsa ba tare da ta ce wani abu ba. Kallon Maryam ya yi sanyi, shi kuma yana kallonta yana so ya yi magana. Sannu da zuwa, Maryam ta riga shi magana. Yauwa masoyiyata, Jabir ya amsa. Gani na zo. Sai na neme ka ka zo kamin ka zo. Me ya faru, ko baka jin daɗin zuwa wurina ne? Maryam, ba haka ba ne, ki yi haƙuri. Na san na yi laifi, sabar farin ciki ne yasa ban zo na dube ki ba. Maryam ta yi shiru tana kallonsa. Ta isa kusa da shi ta ce, Jabir, baka da wani abun da za ka faɗa min in yarda. Kai dai ka ki ka zo wurina domin baka damu da ni ba. Kamar yadda kaninka yake kulawa da Sa'adat, ko akwai abun da kake guduwa ne? Ko baka yarda da ni ba, ko kana tsammani akwai abun da za a faɗa a kanka idan ka zo wurina? Ka sa ni cikin tunani.
Kyakkyawan lafazi mai daɗi jin shi sai gun masoya. Hadarin soya ya haɗowa walƙiya na haska.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 49.
Wayyo ƙauna.
Kalar ki.
Ta burge.